Babban Darakta Alhaji Yunusa Abdullahi Dankama, na sake dawowa. Amma wannan karan a batun zaman Mina ne. Duk da dai yanzu na san shirye-shirye na fara maido maniyatanmu gida abin yayi nisa. Tunda kamar yadda a wancan shiri ka bayyana cewa za a fara maido da mahajjatan jihar Katsina a ranar 27 ga wannan wata da muke ciki, to Allah sa su dawo lafiya. A batun da nake so mu ɗan diba a baya shine zaman Mina. Ka san su da yawa ana ƙorafe-ƙorafe dangane da batun wannan zama na Mina, musamman abin da ya shafi tukari da kuma 'yan jirgin yawo waɗanda mafi yawa su ne kan zo su cika waɗannan wurare. Shin bana ya al'amarin yake? Domin mun ji an ce ita ƙasar ta Saudiya ta ɗauki waɗansu matakai. Ɗan tuna mana baya a kai.
S Kuka, na ƙara dawowa ni ma kamar da ka ce ka dawo. Sai wajen magana hana tukari shigawa wurin hidimomi na aikin hajji da hukumomin Saudiya suka yi. Wannan mataki da hukumomin Saudiya suka yi ya yi ma'ana ƙwarai da gaske, kuma muna fatan su riƙe wannan tsari wanda suka taho da shi. Akwai wani kati wanda ake haɗa shi da biza na ƙasashe daban-daban. Wallahi duk wanda bai taho da biza ƙasarsu a wannan kati ba, ba yanda za a yi a bar shi ya shiga hema a Mina, ba yanda za a yi a bar shi ya shiga hema a Arafat, ba yanda za a yi in ya zo Muzdalifa ya samu wanda zai kwanta. To wallahi wannan tsari da hukumomin Saudiya suka yi ya rage cunkoso, ya rage ƙazanta. 2024 da muka taso da Arafat muka zo Muzdalifa, ba inda za mu kwanta ko mu zanna ba, inda za mu yi tsaye ma wallahi muka rasa. Amma cikin hukuncin Allah, bisa ga wannan tsari da hukumomin Saudiya suka ɗauka na cewa lallai sai alhazan da aka ba izini su zo wannan ƙasa su ne suka zo. Idan ka je Mina za ka ga ga wani wurin gwanin kyau, gwanin tsafta, ba ƙazanta, ba cunkoso. Duk wanda za ka gani Alhaji ne wannan wurin. Haka za a kawo motoci a ɗauke mu. Idan an ɗauke mu, ba ka fara shiga mota sai ka nuna wannan katin naka, sannan a ce da kai Arafat. Idan aka je Arafat nan ma an sa gate, wallahi ba ka shiga filin Arafat nan sai da wannan izinin. Saboda haka a Mina, a Arafat wuri ya yi tsafta kuma ba cunkoso. A Muzdalifa ma wuri ya yi tsafta kuma ba cunkoso. Kafet kafet suka shimfiɗa masu kyau. Saɓanin da ko ka kwanta ƙasa ko in kana da wata tabarma ka aza. Amma wallahi duk wanda ya kwanta a Muzdalifa ya bisa kafet ya kwanta mai kyau, wanda aka yi aiki lafiya aka tashi lafiya. Wannan mataki ya yi ma'ana ƙwarai da gaske. Na yaba ma hukumar Saudi da suka ɗauki wannan matakin tace wannan tukarin masu kawo ƙazanta da kuma cunkoso a wannan wurare guda uku.
Wannan tabbas ne, domin daga cikin abubuwan da idanunmu suka gane mana, mun ga hada shi Amiral Hajji kuma wanda yake shine mataimakin gwamnan jihar Katsina, Malam Faruk Lawal Jobe, yana bi wuri-wuri inda aka shimfiɗa waɗancan katifu kamar yadda kai magana, wanda kuma hamma da shi kan shi ana ɗan gyaggyara waɗansu. To kamar yadda muka faɗa a baya, muna fata Allah ya karɓi ibadunmu kuma ya maido mana mahajjatanmu gida lafiya. Kuma Allah ya maimaita mamu ya kuma ba mu ikon cewa da mu za a yi shekara mai zuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Kabir Ahmed S. Kuka daga Katsina.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.